Assalamu alaikum. Barkanmu dai. Ina gajiya, ya shimma? Ya ƙoƙari? Ya yau? Ya rayuwa? Ya damuna? Allah sarki, ya sana'a. To Allah ya fitar da mu kunya. Eh, Allah ya sa ƙarshe i kyau. Allah ya sa idan mun mutu mu kwanta. Malam, ka ji tsoron rayuwa, kuma duk abin da za ka yi ka ji tsoron Allah. Ni na ga rayuwa. Mutum sai Allah. Sana'a fa nake fa. Dan na rufa kaina asiri. Dan na taimaki kaina. Kan na je na ce aban. Saboda duk mutumin da bai ajiye ba ya shiga uku. Ka san ƙarshe me zai biyo baya? Za ka tafi ƙarƙashin mai lokaci kai taimar bauta, a mai da kai kullun saniyar tatsa. Girma ya zo ya taso maka, baka gina kanka ba, baka gina rayuwarka ba. Tun da ƙuruciyarka baka yi aure ka taimaki rayuwarka, ka haifi ɗa ya girma, ka koya mata tarbiyya ya zo ya tallafe ka. To lokaci ya riga ya ƙure min. Zai wahala bayana ta taimaken, sai dai Allah yi min. Eh, in na gyara gabana sai bayana ta kyau, in na lalata gabana sai bayana ta lalace. Kana ji na? Sana'a nake, wani alaji ya ce mun in kawo masa kaji. Sai da na shiga da shi cikin gida, ya sa kujera a ƙofar gidansa ana ta gaida yaya babban riga, amma baya jin tsoron Allah. Sai da na yanka masa kaji kusan guda 20, zabi uku 'yan daura da matsa. Wai he ta yi min sai ƙarshen wata. To ni wannan abin yana ɗaure min kai. Mutane kaga mai tireda sai ƙarshen wata. Motar haya ce kawai an hau ba za a ce ba tunda ba a san mutum sai ƙarshen wata ba. Amma yanzu ruwan da zaka sha na ƴan garuwa sai a ce sai ƙarshen wata. Wai me wannan sai ƙarshen watan nan? Wai menene kowa ya ɗora wa sai ƙarshen wata? Me ya kawo mana haka? Eh? To na ce masa Allah ya kai mu ƙarshen watan. Ya ce min sai ƙarshen shekara. Ka san me zan yi? Sai in kai kuka na gun Allah, tunda ban da ƙarfin da zan je in yi rigima da mai attajiri. Ba mai baka gaskiya. Kullun talaka shine kullun kullun a baya. Kaga hawa mota da kokawa talaka, tsadan mai, wulaƙancin alƙali, wulaƙancin 'yan sanda. A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma wai a ce ka tafi wuta. Me ya kai ka? Karambani. To ka tsaya ka bi Allah, kar ka mutu ka je ka ga wuta. Eh? A dangwali yawu talaka bai taɓa ƙirga miliyan 1 ba, kuma ka tafi wuta. Me ya kai ka? Karambani. Za ka iya turo ni? A gaza mun Allah sai ya agaza ma. Taimakan ni sai Allah ya taimake ka. Kaskantar da ni sai Allah ya kaskantar da kai.
A bikin ƴata ake, a bikin ƴata ake, ni nai muku tanadi yau bikin ƴata ake. Bikin ƴata, bikin ƴata, bikin ƴata, bikin ƴata. Ga uwa ɗaya ga uba ɗaya sai shirme ake, ga shi ‘ya'yan ba tarbiyya sai ke ta.
Yar halal.
Ya aka yi?
Ina shirin zan gama aikin nan in dankara gidan ku. Ina san magana da ke.
Mela. Allah.
Wallahi. Sai ga.
Da magana a bakin ki, kin san me? Bari in je in ɗauko Umma niƙa, wallahi ta ɗora tukunya za ta tuƙa tuwo. Tun ɗazu kin san in ban ɗauko mata ba kin san halin Umma, amma ni miki alƙawari Allah zan dawo miki.
Idan ma baki dawo ba kin san zan bi ki gidan ku.
Wallahi ma zan dawo.
Ki sauri ki dawo, akwai magana. Sai kin zo.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Tinkiya, abinci, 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 tinkiya makota ta zo ta cinye min.
Menene? Ka cinye? La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Tun safe, tun safe abinci babu a baki a jiki.
Gashi kuma babu wani abincin.
Yaya, ya akai kai, kai,
Ka
Wallahi, wallahi, sai na
kai, kai,
inna lillahi wa inna ilaihi
karya ta wallahi.
kai, me ya faru?
raji'un da.
Tinkiya makota, makota, tinkiya, tinkiya ta zo ta.
Aka me? A'a, a'a, jika, jika.
Gashi babu wani abinci a gida mai gida.
Kyale shi, je ka, je ka, je ka, je ka. Ka je aka ce. Rigiman ne ke saboda rigiman mene yanzu na ce a gabansa za a faɗi rigimar watakila ba za a shirya ba. Kin ga abun da mafi sauƙi saboda masifa ta wannan yaron akwai karana da zan sai bari in je in sai da shi sai a samu wani sai a sake girka.
Gaskiya ne. To, shikenan.
In ba haka ba yanzu wannan yaron akan wannan abun yanzu sai a samu matsala da shi.
Gaskiya ne malam.
Yanzu abin da za a yi wannan ɗin ki aji ki ɗaure min shi a ɗumama min shi.
To shi kenan, to a dawo lafiya.
Ki ɗaure shi fa a ɗumaman abina ka a asara abincin nan.
To, to.
Bari in je ina zuwa.
Ije ta gidan gayu. Na nonon ne. To. Ko in kama miki. Madalla. Sannu madalla. Ta wuce na zaki kenan. Aiki na gaji wallahi. Kai can kaɗi. Nono he ka ce daga Yola. Ba na Murtala biyu. Ha, wannan nono da kyau yake. Ta dara gayu. Ta dara gayu. A'a, kai.
Kaga in dai har ka sayar min wannan kara a haka.
A yawu barka da kaga ni fa karan nan ba fa damuwa ne fa in sai da shi ba, in ba za ka siya ba ka hakura man da karan nan.
Ikon Allah. Bal tasu kai fa ka san in ba don batun maganar tsoho da ya kare ne ya ce yana so ba, ba zan zo in ce maka malam tasu na abin nan.
To ni ma ba dan hakan zan sayar ma ba. Ni ma fa ba wai karan nan na damu ne sai na sai da shi ba, ina da karan nan dai da yawa. Eh?
To don haka malam tasu ba haka ba, ni na sayi kara in yayi kurum a sayar mini.
A dan ƙara mun wani abu.
Idan an bar min karan nan a haka, alhamdulillah an jima na turo su Ibrahim zo su kwashe karan nan a baka kuɗin ka.
Kuɗin ma ba yanzu abin ba.
To in kana buƙatar kuɗin mu shiga gari kuna karɓi kuɗin ka, mu je.
A ina san ba za ka yi min wasa da kuɗi ba. Na siyar.
To alhamdulillah, ba alhamdulillah, to ka shigo kuna karɓi kuɗin.
Ba komai.
To ba damuwa.
Mai ai na san ba za ka tafi ba za ka yi to.
Yawwa, to in ka gama ka same ni.
Amma fa karan nan yana da yawa fa wallahi.
Sosai.
Wallahi da yawa. Kara 400 saboda Allah 400. Sai da man da kara 400.